بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini wanda yake kan titin Tsohon Gidan Duwan a wannan yammaci na Laraba, wanda yau muna 8 ga watan Al-Muharram. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan Julai, miladiya ta Nabi Isa na Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2023, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya siffantu da su, ya kuma yi kwalliya da su. Muna roƙon Allah ya sa mu dace cikin abin da muke karantawa. A shekaran jiya mun koro da karatu dangane da kamala da siffar gaskiya take da ita. Dukkan mutumin da yake siffantuwa da siffar gaskiya a cikin maganganunsa da ayyukansa da halayyarsa, to zai samu kamala. A dangane da wannan, Malam ya kawo mana kissoshi na magabatanmu waɗanda suka yi gaskiya kuma wannan gaskiyar ta zamo kamala gare su. Mu ma haka, in dai za mu kwatanta gaskiya, za mu samu kamala. Mun zo daidai inda muka ce ya kamata a kira shi aqsamus sidqi wa anwa'uhu, kashe-kashen gaskiya da kuma nau'ukan gaskiya. Amma kuma malam ya mance bai zana muna matashiya a hakan ba wadda ta yi kama da ita. Amma lalle babin haka yake karantar da mu. A gaskiya tana da kaso daban-daban, wato gaskiya nau'i-nau'i take. Mun karanto nau'i na farko, sai lokaci ya yi mana halin nashi. Haka za mu tashi daga nau'in na farko. Muna shahi na 46. Malam ya ce as-sidqu fil azmi, gaskiya a cikin himma ko wato niyya. In an ce al'azmu, ana nufin mutum ya ɗaura ɗamara domin gabatar da wani aiki ko faɗar wata magana. To wannan ɗamarar da za ka ɗaura, ana son ka ɗaura ta da gaske, wato ba tare da niyyar walwalewa ba. Shine ma'anar as-sidqu fil azmi. Malam ya ce bi an yuqaddima ala alkhairat ko bi an yaqduma ala alkhairat bi quwwatin tammatin. Mutum idan zai aikata aiki na alkhairi, to ya je ya aikata wannan aikin ko ya tasamma wannan aikin bi quwwatin tammatin, da cikakken ƙarfi, la mail wala da'f, babu karkacewa lokacin da zai wannan aiki, sannan kuma ba zai rauni ba, wala taraddudun fihi, ba kuma kai da kawo a ciki, in yi ko in bari. Ana buƙatar duk lokacin da mutum ya tashi wajen gabatar da aikin alkhairi, kowane iri ne, sawa'un wanda ya shafi duniya ne ballantana na lahira, to mutum ya yi da gaske. Shine ma'anar as-sidqu fil azmi, kada ya fara ya bari, ya zamanto niyyarsa mai ƙarfi ce, babu karkacewa bayan farawa, bayan rauni bayan an soma, ba kai da kawo a lokacin da ake gabatar da wannan aiki. Kamar yadda suke cewa, ko Ibn Taymiyyah ne yake cewa al'azamu ala sabri ghayra sabri, wai himmantuwa dangane da yin hankuri ba hankuri ba ne. Ma'ana lokacin da ka himmantu za ka yin wani aiki, Ba shi zai nuna an samar da wannan aikin ba, sai in an tsaya an daure an tabbatar da aikin nan ya wakana tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wannan ita ake kira azuma. To ana buƙatar gaskiya ta shiga cikin wannan azuma ɗin tashin farko. Sai na biyu, malati as-sidqu fil wafa'i bil azmi. Haka ana buƙatar yin gaskiya lokacin cika wannan azuma ɗin. Lokacin da ka yi azama ba shi zai nuna an samar da aiki ba, kamar yadda muka ce Ibn Taymiyyah yana cewa al-azmu ala sabri ghayra sabr. Himmantuwa akan yin hankuri ba shi zai nuna an yi hankuri ba. Haka himmantuwa akan kowane aiki da za a yi ba shi zai nuna an samar da aiki ba. Lalle a cika wannan himma, a yi da gaske wajen cika wannan himma har a samar da wannan aiki. Shine ma'anar as-sidqu fil wafa'i bil azmi, a yi gaskiya wajen cika wannan himma, ba wai mutum da zabura ba amma daga baya sai a same shi ya yi sanyi. Abinda ake buƙata, wannan zaburar kada ta kai ƙarshe sai an samar da wannan aiki. Malam ya ce fa idza huqqatil haqa'iqu, haka ne ko? Na'am, yawa. Fa innan nafsa, domin ita rayuwa, qad tasku bil azmi, wasu lokuta takan yi sanyi bayan ta yi himma. Ta yi himma za ta yi, amma sai a same ta ta yi sanyi fil hal, a lokacin. Id, domin la mushaqqa, babu wahala, fil wa'adi, wajen yin alƙawalin za a yi aiki, wal azmi, babu wahala wajen yin himmar za a yi aiki. Akwai wanda zai yi alƙawalin gabatar da wani aiki, akwai wanda zai himmantu wajen gabatar da wani aiki. Wannan abu ne mai sauƙi, amma a ci gaba da wannan himmar har a samar da aiki, wannan shi yake da wuya. Shi yasa aka ce a yi as-sidqu fil wafa'i bil azmi. Malam ya ce fa idza huqqatil haqa'iqu, akwai lokacin da mutum zai yi niyya har a samu tabbatuwar abubuwan da ya kamata su tabbatu domin gabatar da wannan aiki. Wa hajati shahawatu, sha'awa kuma ta zaburo ta gabatar da wannan aiki. Daga bisani in hallatil azimatu, sai kaga niyyar ta walwale. Walam yatahaqqaq alwafa, walam yatahaqqaq alwafa'u bil azmi, sai a kasa cika wannan himmar, a kasa tabbatar da abin da an kai himma a kai. Wannan ana samun haka musamman ga hukumominmu, zaka ga gwamnatocin wasu lokuta sun shata za su yi wani aiki, su fitar da sanarwa da tsare-tsaren wannan aiki, ƙila ma har a fara kawo kayan da za a yi wannan aiki, amma daga bisani sai ka nemi wannan aiki ka rasa. Duka abin da ya kamata a yi an yi, an yi rubutu, an shaida ma duniya cewa za a yi, amma daga bisani sai ka nemi wannan aikin ka rasa. Menene aka rasa? As-sidqu fil wafa'i bil azm. To ba wai gwamnatocin mu ba, ha ɗaiɗaikun wasu lokuta zaka ga wato muna abin da ake kira hurjin musa. In ka gani sai ka ɗauka da gaske ne. A zabur za a gabatar da wani aiki da himma, amma kafin wasu 'yan kwanaki sai ka nemi wannan aikin ka rasa. Ana samun wannan kan abin da ya shahi duniyar mu, kuma ana samun kan abin da ya shahi addinin mu. Misali, sau da dama a makarantun nan mu za ka ga an saka wani littafi ana biye shi tiryan tiryan. A tashin farko sai kaga mutane sun cika masallaci ko makaranta inda ake karanta wannan littafi, amma ba za a yi rabin littafin nan ba tare da rabin waɗannan mutane. Rabi duk za su tafi su. Menene muka rasa a nan? As-sidqu fil wafa'i bil azmi, rashin gaskiya wajen cika abin da an ka zaburo domin aiwatar da shi. Haka ana buƙatar mutane su kasance suna da gaskiya wajen cika abin da sun ka himmantu ko wajen tunwaye abin da sun ka himmantu za su aikata. Qala ta'ala, Ubangiji yana cewa minal mu'minina, daga cikin mummunai, rijalun, akwai wayansu mazaje, sadaku ma ahadullah alaihi, Sun yi wa Allah da gaske cikin alƙawalin da sun kai ma Allah. Faminhum man qada nahbahu, akwai daga cikin su wanda ya biya buƙatarsa. Ya yi wa Allah da gaske wajen taimaka ma addininsa, kuma ya taimaka ma addini har Allah ya karɓi rayuwarsa yana kan zartar da alƙawalin da ya ma Allah, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Wa minhum man yantazir, akwai wanda yana nan yana dakon abin da ya ma Allah alwashi ya tunwaye shi. Kuma baddalu tabdila, har yanzu ba su canza ba canzawa, suna nan akan manufarsu cewa lalle sai addinin Allah ya kai inda ya kamata ya kai, ko da za su rasa rayukansu ne. Waɗannan su ne maza, shi za Allah ce minal mu'minina rijalu. Dangane da wannan aya akwai hadisi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal, hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa ammi Anas ibn Nadir, akwai baffa na wa mahaifi ko kanan mahaifi shine ammi, akan fassara da baffa ko baba, ko akwai Hausar da take kiran shi baba. Akwai baffa na Anas dan Nadir, shi sunansa Anas dan Malik, shi ko babbansa a Anas ibn Nadir. Sai ce summitu bihi, an kira ni da suna ne, wato da aka haife ni sai aka yi min suna irin na wan mahaifina ko ƙanan mahaifina. To shi Anas dan Nadir lam yashhad Badaran ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai halarci yaƙin Badar ba tare da manzon Allah. Fakabura alaihi, abin sai zama matsala gare shi, saboda Badar ta yi suna. Hasali ma duk wanda ya halarci yaƙin Badar, wannan zai zamo title gare, zai zamo take shi'ar, sai ai shi badariyun ne, ya halarci yaƙin Badar saboda falalar Badar. Don haka duk wanda bai je yaƙin Badar ba baya jin daɗi. Faƙala, sai ce kai, awwalu mashhadin qad shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gibtu anhu, farkon yaƙin da manzon Allah ya halarta, gani ni ban halarce shi ba, gibtu anhu, na boyo da gare shi, ba a yi shi da ni ba. Abin mamaki shine malai kawo alamar motsin rai a rubutu, ko ta ake kira alamar motsin rai da Hausa. Yace amma wallahi, na rantsi da Allah, la in arani Allahu mashhadan, in Allah ya nuna min wani wuri da manzon Allah zai halarta, ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za halarce shi tare da manzon Allah, larayanna Allahu ma asna, Allah zai ga abin da zan aikata. Kala mai ruwaya hadisi ya ce fahaba an yaqula ghayraha, sai ji tsoron ya faɗi wata kalma wadda ba wannan ba, saboda akwai waɗanda suke ma Allah alƙawalin in Allah ya ba su kyakkyawa to za su nuna lalle Allah ya ba su da za su yi aiki domin gina addinin Allah. Ƙarshe in Allah ya ba su abin da suke buƙata, sai kaga sun yi rowa, sun kasa kai ga alƙawalin da sun kai ma Allah. Don haka shi sai bai tunwaye maganarsa ba, illa dai ya ce larayanna Allahu ma asna, lalle Allah zai ga abin da zan aikata. Qala, sai ya ce fa haba an yaqula ghayraha, yaji tsoron ya faɗi wata kalma wadda ba wannan ba. Fashaida ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, sai ko gashi ya halarci yaƙin Uhud tare da manzon Allah. Min al-amil muqbil, shekara mai zuwa bayan an yaƙin wata ainihin Badar. Fastaqbalahu, haka ne ko? Fastaqbalahu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, ya tarbe shi. Faqala ya Aba Amr, manzon Allah ya ce Abu Amr, wane ne Abu Amr? Anas dan Nadir. Ila aina, ina zaka? Qala, sai Anas yake ce ma manzon Allah wahan lirihil janna, kai co ina jin kanshin aljanna, shine ajiduha duna Uhudin, ina jin kanshin aljanna bayan dutsen Uhud. Malamai suka ce yana yiwa hakikatan Allah ya sa ya ji kanshin aljanna, wannan zai iya zama karama gare shi, ko kuma abin da yake nihi da wannan, tabbas idan yayi yaki aka kashe shi aljanna za shi, don haka kawai aljanna yake jira, ai ya fara jin kanshinta.
Faqatala hatta qutila, haka ko aka yi, yayi yaki ya kashe, aka wato ainihin sare shi, aka soke shi, aka halbe shi, har sai da aka kashe shi. Fawuje da aka sami fi jasdihi, a jikinsa, bid'un wa thamanuna, an samu wajen 80 da yan kai. An ce bid'un lissahi ne wanda daga 3 zuwa 9, bai kai 10 ba, mana an samu 80 da yan kai, min baini darbatin wa ta'anatin wa ramyatin, tsakanin bugu da takobi, wa ta'anatin da suka da mashi, wa ramyatin da sara da ainihin wato da jifa da kibiya. Tsakanin bugu da takobi da suka da mashi da jifa da kibiya, sai da aka samu rauni ɗai-ɗai har 87 ko 88 ko 89. Qalat ammati Ar-Rubai'u bintun Nadir, akwai wato ita ma babbata ammati, wato yar babansa ko ƙaunar babansa, tace fama araftu akhi, ni na gane dan uwana, amma ni ma ban iya gane shi ba, saboda wato abin da an ka karanta na bugun da aka yi masa da suka da jifa ya lalata kamarsa, illa bi bananihi, ta ‘yan yatsunsa ne gane shi, ce wannan lalle tabbas anan ne, wato ainihin wana ko ƙane. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai ga Allah ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin mummunai akwai mazajen da an yi su ne domin taimaka ma addinin Allah, ba irin mu ba waɗanda aka yi da kas'atin wa tharidin, domin kawai mu yi ta cin abinci, ko ba haka ba? Allah ya sauke. Akwai maza waɗanda aka yi domin taron aradu da kai. In musulunci ko sun samu kansu cikin fahimta addini, za ka ga yadda za su yi duk abin da aka yi domin ciyar da addini gaba, ko da rayuwarsu za ta ƙare aure. Sadaqu ma ahadullah alai, alƙawalin da suka yi ma Allah da gaske suka yi, sun gazgata abin da suka yi wa Allah alƙawali. Faminhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya biya buƙatar sa kamar Anas dan Nadir, wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yake jiran yin shahada irin ta Anas. Wa ma baddalu tabdila, niyyarsu ta kware ce, suna nufin cika wannan himma, ba su canza ba canzawa. Da haka duk lokacin da ka zabura wajen yin aikin alkhairi, ka ɗaura ɗamara, to ka yi da gaske. Kada wata wahala ta sa ka dawo in dai aikin alkhairi. In wahala ta yi wahala, nemi taimakon Allah, tashi ka roƙi Allah ya agaza maka. Lillahi darruhu min sadiqin, Allah kadai ya san yawan ladar wanda ya yi wa Allah da gaske, shine min sadiqin rabbani. Akan ce lillahi darruhu min kaza, mana Allah kadai ya san yawan ladar wanda ya ma Allah da gaske. Yajidu rihal janna, gashi yana ba mu labari, shi fa yake cewa ina jin ƙanshin aljanna qabla an yuqatil, kafin ya fara yaki. Yajidu halawatal amal, yana jin daɗi wato aikin da zai yi qabla shuru'i fihi, kafin ya fara wannan aikin, kafin ya fara shiga cikin sa. Wa ma hadha, wannan ba komi ba ne illa li sirqihi fil wafa'i bil azmi, face Allah ya gano da gaskiya kai yana son ya cika himmar da ya ɗauko, ɗamarar da ya ɗauro domin ciyar da addinin Allah gaba. Wannan ba ta tsaya ma Anas ba kawai, duk wanda ya ma Allah da gaske zai ga da gaske, duk wanda ya ma Allah da gaske Allah zai masa da gaske, kamar yadda za mu gani a hadisi na gaba. An Nu'aymin, daga Nu'aym, Nu'aym ibn Hubar, da aka ce Hubar, wani wuri Humar yake. Kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa ash-shuhada'u, shahidai, alladhina yuqatiluna fi sabilillah, sune waɗanda suke yaƙi don daga kalimar Allah. Saffil awwal, suna sahun farko, domin matsoraci da wahala ka same shi a sahu na gaba, yana baya baya. Su kan shahidai masu yi da gaske ba ruwansu, sahun gaba ko na baya, duk inda ta kama tsayawa suke yi.
Wala yaltafitu da biwujuhihim, ba su waiwayowa da fuskokinsu, ma'ana duk yadda gumu ya yi gumu a lokacin yaƙi ba za su juya baya ba, hatta yuqtalu, har sai an kashe su. Fa ulaika, masu wannan sifa, yulqauna fil ghurafil ula, za su haɗu da ‘yan uwansu ko za su haɗu da Allah a cikin ɗakuna maɗaukaka min aljanna, na aljanna, ko za su haɗu da junansu a cikin aljanna a ɗakuna maɗaukaka. Aljanna maɗaukakiya ce sifan wa ma'anan, zatan wa ma'anan, ginin aljanna maɗaukaki ne, kuma dukkan abin da yake cikin aljanna yana da ma'ana ta ɗaukaka, ba ƙasƙantattun abubuwa cikin aljanna. Allah ya kai mu. Yadhaku ilaihim rabbuka, Ubangijinka yana musu dariya saboda aikin da sun kai yardadde ne. Yaya Allah yake dariya? Akwai wanda ya san yadda Allah yake dariya? Ba wanda ya sani. Dariya sifa ce ta Ubangiji. Annabi ya faɗi cewa Allah yana dariya, shikenan sai ka yadda Allah yana dariya. Ba za ka siffanta ba, ba za ka misalta ba, kuma ba za ka kore ba. An bayyanta ko? Wannan shine ka'ida ta ahli sunna wal jama'a wajen bayanin sifofin Allah madaukakin sarki. Inna Allah ta'ala idza dhahika ila abdihi almu'min, annabi ya ce idan Allah ya yi wa bawansa dariya, ma'ana ya ji daɗin aikin da ya aikata, fala hisaba alaihi, ba za a yi masa hisabi ba, kawai aljanna zai ci. Allah ka samu dace. Na'am alaihi.
Ko yanzu mutum ya yi niyyar yin wani abu na alkhairi. Ya yi niyya na alkhairi, to kuma sai Allah Ubangiji bai kadarci aka yi tare shi. To kuma yana sake ɗaukar wani niyya to ya zama wani abu ne ko wannan shi.
Hadisi yana karantar da haka. Wato aiki ne na alkhairi an ka zo aka gabatar, bisa uzuri ban samu halarta ba. To kana iya yin irin wannan niyya, irin wannan ɗamara, cewa in an ka sake wani iri ne kuna kan gaba. Kana iya, za ka iya, ko za ka samu lada tun ma kafin ka aikata aiki. Allah ya samu da dace. Al-Arabiyyul Batal Sadiqul Azmi, ga kissar wani mutumin ƙauye, wani mutumin karkara ne, al-batal jarumi, gwarzo, amma kuma sadiqul azmi, wato manufarsa da gaske ce, wato yana da ainihin niyya ko himma ta gaskiya. An fahimta ko? To ga kissa wannan bawon Allah. Qala Shaddad ibn al-Hadi, Shaddad dan Hadi yake cewa ja'a rajulun min al-a'rab, wani mutum daga cikin mutanen ƙauye ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin Annabi, fa amana bihi, sai imani da Annabi, wattaba'ahu, ya bi Annabi. Ma'ana ya zo daga garinsa ya yi imani da Annabi, kuma ya ce zai tsaya nan Madina, ba zai je ko ina ba, ya zama ɗan Madina, ba zai koma garinsu ba. Faƙala, ya ce ma Annabi uhajiru ma'aka, tun daga Makka ne ya musulunta, ya ce ma Annabi uhajiru ma'aka, ba zan koma garinmu ba, zan yi hijira tare da kai. Fa usabihi babu ashabi, sai manzon Allah ya kira sashen sahabbansa ko wasu daga cikin sahabbansa, ya ce to a kula da wannan bawan Allah, tunda baƙo ne ba ɗan gari ba, gashi nan kiyaye baƙuntakarsa. Falamma kanat gazwatu Khaybar, yana nan tare da manzon Allah, tare da sahabban manzon Allah har lokacin da yaƙin Khaybar ya zo. Ganima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, sai ga manzon Allah ya samu ganima mai yawa a wannan yaƙin na Uhud. Faqasamahu, sai manzon Allah ya raba wannan ganima, aka ba kowa hakkinsa. Wa qasama lil a'rabi, aka raba wato rabon wannan mutumin ƙauye, aka ce gashi nan. Fa ba ashabahu, sai manzon Allah ya ɗauki wannan kaso na mutumin karkaran nan yabba wato waɗanda ya ce su kula da shi. An fahimta ko? Shine fa ba ashabahu ma qasamahu lahu, abin da ya raba din sai yabba wato mutane ne wayanda ya ce su kula da shi. An fahimta ko? Sai ce ga wato rabon wani ko aje masa. Wa kana yar'a zaharahum, dama bainan saboda shi yake kiyon wato raƙumansu da sauran dawakansu. Yan an je yaƙi shi abin nan aka dawo, to zai kwashi raƙuman da dawakai ya je yana kiyon su. Don haka bainan aka raba wannan ganima. Falamma ja, a lokacin da ya zo Dafa'uhu ilaihi, sai suka ɗauki wannan rabon na ganima da annabi ya raba da shi sai suka bashi. Shine ma na dafa'uhu ilaihi, sai suka bashi. Faqala, sai ce, ma hadha, kuma wannan menene? Dukiya ce ba aka ɗauko aka bashi. Sai ce, to kuma wannan menene? Qalu, suka ce, qasamun qasamahu laka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhadahu. Qasamun qasamahu laka rasulullah, ai rabo ne naka da manzon Allah ya raba, sai ya ce a aje ma. Fa akhadahu, sai karɓi wannan rabon nashi. Faja'a bihi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo da shi wurin annabi. Fa qala, sai ce ma annabi, ma hadha ya rasulullah? Annabi, ne wannan da aka ce, wato an ce abin nan da aka ce kai kace a bani, menene wannan? Qala, sai ce, qasmun qasamtuhu laka, rabo ne da ni raba ne baka. Qala, sai ce, ma ala hadha tabatuka ya rasulullah, ba don wannan ni bi ka ba, ban bi ka don in samu dukiya ba. Ya salam. Walakin ittaba'tuka, sai dai na bi ka, ala an urma hahuna, akan a jefe ni a nan, in je wurin yaki a halbe ni a nan. Wa shara ila halqi, yayi nuni zuwa ga makoshinsa, ya ce nan nike son in je wurin yaki a halbe ni in mutu in yi shahada. Yace shine bisahamin, asa kibiya a halbe ni, fa amutu, in mutu, fa adkhul aljanna, in shiga aljanna. Wannan shine manufata, shine daura damara in samu a cikin wannan addini. Fa qala, sai annabi ya ce, in tasdukillaha, in ko kai ma Allah da gaske, yasduquka, Allah zai maka da gaske. Mana in manufarka ta gaskiya ce, sai Allah ya cika maka burinka. Thumma nahaba ila qitalil adu. Wata rana aka yi kira a zo a yi jihadi, sai wannan bawan Allah ya zabura ya shiga cikin sojoji domin a yaƙi maƙiya. Aka je aka yi yaƙi, aka yi yaƙi. Bayan an ƙare yaƙi, sai aka nemi matattun musulmi ana tattarawa. Fa'utiya bihi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi an ɗauko shi an zo da shi wurin manzon Allah, wa huwa maqtul, an kashe shi. Faqala ahuwa hu? Annabi ya ce, shin shi ne? Qalu na'am, sahabbai suka ce shi ne. Qala, annabi ya ce, sadaqallaha, ya yi wa Allah da gaske. Fa sadaqahu, sai Allah ya tunwaye masa gaskiyarsa. Inda ya nuna ya ce a halbe shi, na aka halbe shi. Fa kafanahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa likkawani fi jubbatihi, a cikin rigarsa. Ba karamar daraja ba ne tufafin da suka taba jikin manzon Allah a yi ma likkafani da su. Kai kana ganin azabar kabari ta shahe ka? Kalla summa alf kalla. Thumma qaddamahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da shi, fa salla alaihi, akai masalla. Wa kana min du'a'i lahu, yana daga cikin addu'ar da annabi yayi masa, Allahumma hadha abduka, ya Allah wannan bawanka ne, kharaja muhajiran fi sabilika, ya fito yana mai hijira saboda kai a cikin hanyarka, kutila shahidan, gashi an kashe shi yana mai shahada, wa ana alaihi shahidun, ni ko ina shaidar cewa yayi shahada. Annabi ya shaide shi. Wata ruwaya, wa ana alaihi shahidun ala zalik, ni ina shaidar cewa lalle yayi shahada. Jama'a, an gama shaida. In dai annabi ya maka shaida, ya gama shaida, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu wannan ina za shi? Aljanna. Yayi ma Allah da gaske, sai Allah ya gaskata shi. In tasduqillaha yasduquka, in kai wa Allah da gaske, to Allah zai ma da gaske. Haka ya ku jama'a, mu riƙa yi ma Allah gaskiya a cikin wannan addini. Aqidar mu ta zamo gaskiya, ibadar mu ta zamo gaskiya, a adab da akhlaq da mu'amalan da muke da junan mu, ya jama'a, mu riƙa yi da gaskiya. Wallahi Allah zai mana da gaskiya. Allah baya saba alƙawari. Allah ya sa mu gane. Nau'i na uku na gaskiya, as-sidqu fi niyya wal irada. Gaskiya a cikin niyyar da mutum yayi da kuma nufin shi. Kai niyya zaka wani aiki, kai nufi zaka yi wani aiki, to ka zamo wannan nufin naka, wannan gaskiyar taka da gaske ne.
Wa hadha huwa al-ikhlas bi aini, wannan shine ikhlasi da ake ta cewa mu yi in za mu wani aiki na ibada. Al-ikhlas dama asalin ikhlasi niyya ce. Idan niyya ta zamo don Allah, sai a kira ta ikhlasi. Idan niyya ta zamo don wani Allah, sai a kira ta riya. Don haka masu yin riya ba su da gaskiya a cikin niyyarsu, ba da gaske suka yi ba. Duk mai aiki domin ya nuna ma mutane kuma aikin da Allah shi adda abi ne, bai da gaskiya, makaryaci ne, ba da gaskiya kai ba. Haka ana buƙatar duk aikin da za mu yi na ibada mu yi da gaske. Kada mu yadda wani mutum ya samu rabo cikin aikin. Ai wauta ce wani mutum ya samu rabo cikin aikin ga wa'ashi halitta ce dan uwanka, wani girma za ka samu a wurin shi? Zai kana ganin shi da girma yau, shi yasa ka nuna masa wani aiki na ibada da kake yi domin ka samu girma a wurin shi, gobe sai zama shi kan shi bai da wannan girma. Dan ka tashi tutar babu, bal ma akwai me, akwai zunubi mana, inda ba tutar babu ce da sauƙi, ka samu amma zamun ba mai kyau ba. Akwai wani ustazu, kamar yadda ake cewa ustazu ne, a wata ma'aikata yake aiki. An ce ya daɗe bai karantar da littafin da yake karantarwa ba a wannan ma'aikatar. Rannan kawai sai ga shugaban ma'aikatar ya shigo. Domin ya nuna shi wani abu ne, kawai sai ya tashi ya ɗauko littafin, yau za mu fara gabatar da karatunmu. Ana fahimta ai. Shi wanda shugaban ma'aikatar yana idar da sallah bai ma tsaya saurare shi ba, ya fita. Kaga an yi gabanza. Abinda aka so ya samu na duniya ba a same shi ba. Sannan kuma Allah ba zai bari haka da musu ya ba da zunubi, sai dai in Allah ya yahi. Allah ka yahi mana baki ɗaya. Haka ana buƙatar gaskiya a cikin niyyar da muka yi. Duk niyyar da za mu yi ya zamanto gaskiya ne, shi abin da ake kira ikhlasi, ya zamanto niyyar mu ta dan Allah ce. Duk aikin da za mu yi, ko da na duniya ne, mu kyautata niyya, za mu iya samun lada akan wato ainihin wannan niyyar tamu. Na huɗu, as-sidqu fil a'mali, yin gaskiya cikin ayyuka. Duk aikin da za ka yi ya zamanto da gaske ne. Ana fahimta jama'a ko? Wa hadha an-naw'u, wannan nau'i, ma'ana gaskiya cikin ayyuka, yuhaki al-ikhlasa, yana kwaikwayon ikhlasi, ma'ana kaman dan jimma ne da dan jimmai. Wa yudahi kamalil yaqini, yana da kama da kammalar yaqini. Cewa sa yuhakil ikhlasa, ci ikhlasi mafi yawanci akan faɗi kalmar ne tsakanin Allah da bawansa. Da an ce wani bai da ikhlasi a cikin aikinsa, wani aiki kake tunani? Ba aikin addini ba, kila yana sadaka yana riya, ko yana karatun Alkur'ani yana riya. Amma idan an ce wani bai da gaskiya a cikin ayyukansa, to wannan wato faɗar gaskiya a cikin ayyuka yana iya ɗaukar aikinsa da yake yi tsakanin shi da mutane. Duka gan shi ba da gaskiya kai ba, ka yi jinga da shi, zai gabatar ma da wani aiki a matsayin shi na ɗan aiki. Mai da ku ka kwatanta mai yadda kake son aikinka, irin masu aikin hannu, ko ya ce ma ba matsala, na gane, akwai min da kyau, a zahi ma da kyau. Kaga yanzu ka gamsu, zai maka da kyau. To amma saboda baya da gaskiya a cikin ayyukansa, sai ka samu abin da ya bata mare cikin aikinsa, ba zai ma da gaske ba, kun ba wani uzuri da zai baka. Kana ƙoƙarin faɗa mai ba haka ne ce a yi min ba, ko an yi min wanda ba ingantacce ba, yana ƙoƙarin ka kafa ma dalili akan cewa ingantacce ne, kuma duk wanda ya duba zai tabbatar da wannan ba ingantacce ba. Kaga babu ikhlasi a cikin ayyuka. Haka zamantakewar mu akwai buƙatar as-sidqu fil a'mal, wanda yana da kama da ikhlasi. Duk wanda yake zaune da kai ya kamata, wato ko duk wanda kake zaune da shi ya kamata ka tabbatar da wannan zaman akwai gaskiya a ciki. Ba wai ka yi masa da biyu ba, ba ka son shi a zuci, amma kuma a fuska kana masa dariya, kun babu dalili wannan kyamar na addini. Kila ba wani mugun mutum ba ne ba, akwai miyagun mutanen da zaka kyamace su a zuciya, amma kuma in suka gane wannan kyamar akwai matsala, to sai ka yi musu kyakkyawan mu'amala a fuska, amma a cikin zuciya ba ka son saboda ba son Allah, ko kuma suna saba ma Allah madaukakin sarki. Amma ba wannan dalili ba ne, a mutum ne na gari yana zaune da kai, amma kuma kai kana mu'amalar sa da biyu.
Za ka yi masa dariya a huska, ka tarbe shi, amma a cikin zuciyarka ba ka so ne. Kaga babu as-sidqu fil a'mali. Kamar yadda mu'amalar mata take, mafi yawancin mata haka suke wa junansu. Allah, irin wannan ɗabi'a tana da ƙaranci a cikin maza da kaso mai yawa, kamar yadda ta watsu a cikin mata. Wani bawan Allah yana ba da siffan mata, ya ce ‘yan mata da samari matasa, in yanzu matashi irin waɗannan matasa inda ba tarbiyya addini ta dame su ba, in ya ɗauko waya ya kira ɗan uwan shi matashi ya ce, wane, ina nan ta yi wurinka, na Allah ka yi ƙoƙari ka kawo min Maltina ɗin nan waɗanda ka taɓa kawo min da ƙwai da sauransu. Za ka je yana zagin shi, shege, na ki kawo ma Maltina. Yana baji ta waya, dan Allah ka kawo min, na ki kawo ma Maltina, kai hadda kuɗinta. Haka dai za su yi wasan su ƙare. To kuma yana aje waya sai ka ji ya ce, talle kenan, bari in tashi in so mai Maltinan nan, saboda na san zai zo. Ka fahimta? Ya tanada masa abin da ya ce, ya zo ya iske su da gaske. Amma inda ita ce, wance ina nan ta gidan ki, to ƙawata sai ke zo, masoyiya, Allah ya kawo ki lafiya, da Allah ki tanada min Maltina, har abin da ya Maltina din zan tanada miki insha Allah, Allah ya kawo ki lafiya. Tana aje waya, ki shegiya, in tanada miki Maltina in ta ubanki ce, haji wai Maltina. Ba haka suke ba? Wallahi haka suke. To kaga babu gaskiya a cikin mu'amala. Mutumin da ka tarbe shi a gaban idanunsa, amma lokacin da kun baya nan ya faku daga gare ka, sai ka aibata shi da miyagun ɗabi'o'i. Bai dace ba mu riƙa gaskiya a cikin ayyukanmu. To ko cikin mazan ana samu wanda zai ƙare waya da mutum, amma kuma yana aje waya sai kaga ya shiga zaginsa. Banda lokacin da suke waya, wato ya yabe shi. Akwai wani ofisa da muke tare da shi, yake ba mu labarin abin da ya faru tsakanin shi da wani yaro. Yaro ya ɗauko waya ya kira shi. Ya ce, yaro, ina nan mai aiki karkashi ne. Ci ranka ya daɗe, na samu matsala kaza da kaza a albashi na. Sai shi ya ce, a ba matsala, ni ban san ka samu matsala ba, za a yi ƙoƙari a gyara ma insha Allah. Kamar yaya suka yi labari suka ƙare. Kawai yana aje waya ya ce, ɗan iskar banza, dole wala ka gyara ta. Shi fa ya zagi mai gidan. Ashe bai kashe wayar ba, shi ma mai gidan bai aje wayar ba. Ya ji zagin. Ya yi maganganun shi. Ana fahimta ko? Yi maganganun shi na zagi zuwa ga mai gidan. To shi ne lokacin da suka haɗu ya ce, ranka daɗe, ya yi irin girmamawa nan. Ya ce, a'a, ni ba ranka daɗe a sunana ba, ni sunana ɗan iskar banza. Ce, a ranka daɗe. Ce, a'a, ni ba ranka daɗe ba. Ka manta ran da muka yi waya? Kana aje waya ka kira ni da ɗan iskar banza bayan ka gama min kalamai masu daɗi. Ka ɗauka ban jiya ba, ai baka kashe waya ba, ni ko ina riƙe da ita. Yanzu akwai gaskiya cikin ayyuka tsakaninsu? Babu. Shine ana buƙatar as-sidqu fil a'mali, duk aikin da za ka yi wa ɗan uwanka ya zamo da gaske ne. Kai ko da yin shi za ka yi ka fitar da shi a kasuwa, ka yi na gaskiya mana. Kai original doje ake cewa ko. Kai mai kima wanda da gaske ne. Wa hadha an wannan kala yuhaki al-ikhlasa, yana kwaikwayon ikhlasi da muke yi tsakaninmu da Allah. To tsakaninmu da mutane ma mu yi gaskiya. Wa yubahi, yana kama da kamalul yaqini, kammaluwar yaqini. In an ce yaqini shine natsuwar zuciya. Duk abin da za ka yi, ka yi shi tare da yaqini. Ko da kai aka yi ma shi, za ka ji daɗi yadda kai ka yi shi. Li'anna sahibahu, domin mai shi, yukhlisu amalahu, yana tsaftace, yana tsarkake aikinsa, li rabbihi, saboda ubangijinsa. Wa yathiqu fi maw'udi maulahu, yana kuma sa aminci cikin alƙawalin da ya ma wato mai gidansa ko ubangijinsa. Fala yuridu bi ta'atihi, lokacin da yake aikin da'a baya nufin jaza'an, wani sakamako, wala shukuran, ko kuma godiya, kamar yadda Allah ya bi mutanen ƙwarai ko, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. La yaqsidu biha ghayra khaliqihi, in yayi ayyuka baya nufin kowa da wannan aikin sai Allah wanda ya halicce shi. Wala yab'athuhu, ba abin da ya motsar da shi alal harakati, bisa motsi domin yayi wannan aiki in aikin motsi ne. Wasakanati, ko kuma natsuwa yayi wannan aiki in aikin da ake buƙatar natsuwa ne, illa bari'uhu, sai wanda ya halicce shi. Wala tanaqaba sariratuhu alaniyatahu, wato Sariratuhu, abin da ya ɓoye cikin zuciyarsa, la tanaqaba, bai ƙoƙarin walwale alaniyatahu, abin da ya bayyana ba, da cikin shi da wajen shi duk dai. Bal ta tasawiya ne, tana zama daidai alal aqal, alal aqal, ko da Hausa yi alal aqal muke cewa ko, wato alal aqal ta zama daidai, abin da yake cikin ka, abin da ka ɓoye cikin zuciyarka daidai yake da abin da ka bayyana. Ba ka fitar da abin ƙwarai ba ka ɓoye mugu, wannan bai dace ba. Qala Yazid ibn al-Harith, Yazid dan Harith yake cewa idza stawat sariratul abdi, ya an ka samu abin da mutum ya ɓoye yayi daidai wa alaniyatu da abin da ya bayyana, fa zalika nasafu, wannan shi ake kira gwarzantaka, gwarzo ne wanda yake haka. Abin da ka bayyana da abin da ka ɓoye suna daidai daidai, 50-50. An bayyana ku? To wannan shi ake kira gwarzantaka. Abin da ka ɓoye a zuciyarka da abin da ka bayyana daidai ne. Zaka gane karatu. Wa in kanat alaniyatuhu, idan kuma abin da ya bayyana afdalu, yayi falala, min sariratihi, daga abin da ya ɓoye, ba mu kawo nan ba ko? Wa idza kanat sariratuhu, idan abin da ya ɓoye afdalu, yahi, min alaniyati, sama ga abin da ya bayyana, to fa zalikal fadlu, wannan falala ce. Abin da ya bayyana wato yahi abin da ya ɓoye a zuciyarsa. Idan ka gane yana son ka a 75 cikin 100, to son da ya ɓoye a cikin zuciyarsa ya kai 100 bisa 100. Kyautatawa da ya yi maka don babu ne, inda akwai da za ka yaba sosai. An fahimta ko? Wato wannan shine, ba wai ya ɗauka ya baka ba, daga baya kuma ya koma zagin ka. Wannan ya nuna babu son, son baya da yawa. Ya baka kaso da kaso 25 cikin 100, amma abin da ya ɓoye na ƙyamarka ya kai 75 cikin 100. Wannan bai dace ba. Ana fahimta ko? Jayyid. Sai ma ne cewa in kanat alaniyatu, idan kuma abin da ya bayyana ma na soyayya da mu'amala afdalu, yahi, min sariratihi, daga abin da ya ɓoye ma, fadhalikal jawru, wannan shi ake kira karkacewa, ma na zalunci. Yana zalunta kare, baya son ka. Ai akwai mata suna haka nan sosai ga waɗanda suke neman su. Zaka wani ya zo wajen mace, musamman zawara da suke cewa, sai ta ka san ba ta da wanda ba ta so. Ko zo wurinta, musamman a lokacin da aka hito a kwanakin baya ko a shekarun baya, za ka ga an zo ɗar ma'armin zawara, amma kuma mutane daban-daban sun zo a ƙauye, musamman a ƙauye ko mutane daban-daban sun zo har kaso 5. Wai sai an ji an tambayo ta da wa za a ɗaura, ta ce sai a tambaye ta wanzo, a ce mata mutane Illela sun zo, na Konni sun zo, na Gwadabawa sun zo, na Dogon Dutse sun zo. Sai ta ce a ɗaura da nawa alashi da na Konni ko? Kaga wannan ba daidai ba ne. Alhali shi na Illela lokacin da yake zuwa wurin ta suna taɗi, tana nuna masa soyayya 100%. Ashe ba son shi take yi ba. Wannan zalunci ne ko adalci? Zalunci ne. Fa zalikal jawr, zalunci ne. Ta ana samun irin wannan sosai. Ko a hulɗa za ka ga wani ka fara mu'amala da shi yana sakan maka huska, amma ni ya shi ci amanarka. Kai ka amince masa 100%, amma shi son da ya kai ma 25 ne cikin 100, 75 cikin 100, bin nan amanar ka zai ci. Wannan ba daidai ba ne. Sai ma ne ya ce to kaga wani kaso ne mafifici? Ya zamo abin da mun ka ɓoye cikin zuciyarmu ya yi abin da mun ka bayyana na alkhairi. Muna mu'amala da mutum, abin da mun ka ɓoye cikin zuciyarmu wanda in akwai za mu yi mai, ya yi abin da muka bayyana masa. Kana tare da abokinka, kana kyautata masa, sai yana ta godiya, sai ka riƙa faɗin cewa kai, ai don babu abin ne, wallahi Allah kaɗai ya san abin da na ɓoye game da wani, kawai dai don babu abun ne. Wato duk abin da kake nuna masa yanzu kawai wato a kunnuwan ne, miya baya kai jakkan me shanu ne. Duk abin da kake nuna masa kunnuwan ne, amma shanun na baya. Ran da Allah ya kaddare ka ka cimma abin da kake so, zai gane lalle kana son sa. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma ba ka zo kana mu'amala da mutum ba, kana kyautata masa a gabansa, lokacin da bai nan, ce ina dan banzar, ce bai iso bai, ce shegen gora. Yaron gada dai mun kana kyautata, ce kai wallahi na kawai ne kai sai ya zama min dole, na zama min alaka kai, ba yadda zan yi da shi.
Kaga wannan cin amana. To alal aqala a samu tasawi, son ka wanda kake bayyana masa da abin da son ka da ka koye cikin zuciya duka ɗaya ne. Amma abin da yahi, ka fifita abin da ka ɓoye cikin zuciya dangane da ƴan uwanka, dangane da halittun Allah na kyautatawa sama da abin da ka bayyana. Me yasa baka ba su da yawa ba, baka bayyana musu da yawa ba? Lokacin ne babu, halin ne babu, yalwan ne ta karanta. Haka ake buƙata, ba zaman cin amana ba ko zaman munafunci. Sosai ko matan aure ko waɗanda suke tare da mazansu, Allah ba san su suke yi ba. Kawai dai suna son wato mai gidan ya kai ƙasa, shine kawai ya zaunar da su a gidan, amma ba san shi suke yi. Inda zai juya ko a ce ya samu wani haɗari ko wata musiba, daɗi za su ci. Shi yasa wata ma in ta ga an daɗe baka kawo, sai ta kawar da kai. Allah ya sauƙi, Allah ka yi mana mahita. Na biyar ma ne ce as-sidqu fi maqamati dini. Yin ba mu kare ba ko ina ne? Wa qala Abdul Wahid ibn Zaid, Abdul Wahid dan Zaid yake cewa kana al-Hasan al-Basri, shine al-Basri, Hasan al-Basri tabi'i ne babba, har ma ana gane yana da ta miza, ya mizarsa wata daraja da yake da ita, ya sha nonon matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda masu tarihi suke cewa dan dan kuyangar matan manzon Allah ne. Da wata rana matan manzon Allah, sun ce Hafsa ce, ta aika kuyangar domin ta biya mata wata buƙata, sai ta bar shi Al-Hasan al-Basri yana jariri a wurin ita Hafsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai jin yunwa sai ta bashi nono. Wannan ba karamar falala bace, an bayyanta ko? To Al-Hasan al-Basri yake cewa idza amara bi shay'in, Al-Hasan al-Basri, wato wanda yake ba mu wannan labarin Abdul Wahid ibn Zaid, yake cewa shi Al-Hasan al-Basri idza amara bi shay'in, in ya ce ayi wani abu, kana min a'malin nasi bihi, yahi kowa aikata wannan aiki, sawan aiki ne na addini ko na duniya, ko wanda yake da alaka da duniya da addini, da ya ce ayi to yana cikin masu. Ya aka zo gina masallaci, ya ce a matsayin shi na babban malami ba kamata ya koma gefe ba kamar yadda muke yi, ya ce ku ci gaba da aiki. A shi ba haka yake ba. Idan ya ce misali a ɗauko wancan dutsen, in kowa zai ɗauko biyar biyar, to shi 10 zai zo shi, saboda gaskiya a cikin aiki. Haka suke yi. To ballantana kuma aikin addini. Yana cewa ku yi azumin Tasu'a da Ashura, to shi in ba kila ma sai ya ƙara hadda wato na 11, zai na 9, zai na 10, zai na 11. Shine duk lokacin da ya umarni da wani aiki, kana min a'malin nasi bihi, zai zamo cikin waɗanda wato sun kafi kowa iya wannan aiki da gabatar da shi kamar yadda ake so. Wa idza naha an shay'in, idan kuma Hasan al-Basri ya hana wani abu saboda rashin kansa, kana min atrakin nasi lahu, zai zamo ya fi kowa kyamar wannan abin da nisantar da kai da gare shi. Walam ara ahadan, Abdulwahid yake cewa ban taba ganin wani ba ashbaha sariratan bi alaniyatin minhu, wanda ya fi kamanta abin da ya ɓoye cikin zuciya da abin da ya bayyana sama ga Al-Hasan al-Basri. Baya rayuwa da biyu. Idan ka ga yana mu'amalanka a bayyane, to haka yake mu'amalanka a cikin zuciyarsa. Akwai lokaci da yawa. Na biyar mala ya ce as-sidqu fi maqamati dini. Nau'i na biyar na gaskiya shine yin gaskiya cikin ayyukan addini. Liddini, addini maqamatun kathiratun, yana da ayyuka masu yawa. Na farko akwai al-ikhlas, shine mala ya ce al-ikhlas, yin gaskiya lokacin da ka zo za ka bauta ma Allah a cikin ikhlasinka. Wa tawakkul, haka kuma lokacin da za ka yi tawakkali ka yi da gaske. Me tawakkali? Ka ɗauki kayanka ka mayar ma Allah madaukakin sarki. Kada ka ɗauka tun da kaza ya faru to mun shiga uku. A'a, ai dama wannan kazan kahin ya faru ba shi yake riƙe da kai ba, Allah ne yake riƙe da kai. Ko ya faru din ko bai faru ba, mai ma kayanka ga Allah, ai shi sanadi ne ba wani abu ba ne, kamar yadda kayanka ga ubangijin sanadi.
Haka ne jama'a ko? Akwai wanda da zaran wanda yake bashi ya mutu, shikenan sai ya ce shi ya shiga uku, kuma sai Allah ya bar shi ya shiga uku din. Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda ya dogara ga wani Allah, to wannan sai ya bayar da shi. Duk wanda ya dogara ga wani Allah, wallahi sai ya bayar da shi. Don haka mu dogara ga Allah, kuma in za mu dogara da Allah, mu dogara da gaske. Kana zamo ana bara ana karuwa, kana ganin wata mas'ala za ta tunkaro ka, wata larura, wata buƙata, sai ka ce akwai Allah. Can kuma kana tunanin to kuma akwai suwali a wannan dogara taka wace iri ce? Ai kawai ka mai da kayanka ga Allah. Su wane in sun baka, ka ce alhamdulillah, daga Allah ne, ku na gode muku, ku ne sanadi. In ba wasu baka ba, to kai dama ba tare da su hake ba. Allah zai kawo. Wani bawan Allah aka ce to yanayin da muke ciki ya kamata mu mai da kayanmu ga Allah. Ya ce to ku da ma kuka jaye kayanku daga Allah, ni da ba kayan na suna ta wurin Allah ba, da wasu riba jaye su ba. Ni da ba bai ɗauke kaya ne daga wurin Allah ba. Da haka wajen tawakkali mu gyara jama'a. Kai shi yasa kuke ganin muna samun matsala. Annabi ya ce inda kuna da tawakkali irin na tsuntsu, tsuntsun nan ne da karama, da tawakkalinka ya kai nashi, da shi kenan baka da wata matsala. Arziki zai same ka. Ka waye gari baka da ko sisi, amma kahin mareci duk bukatunka za su biya, saboda tsananin tawakkalinka zuwa ga Allah. Ba haka tsuntsu yake ba? Zai waye gari yana mai jin yunwa, haka zai fita, kuma ya da wata kasuwa, amma tunda an ce ku ce ta zai hita, kahin ya dawo ya ci abincin safe, ya ci na rana, ya ci na marece, abinda zai dawo da shi gije ne kawai bacci, yana kuma gari na wayewa zai fita. Haka yake rayuwarsa. To mu ma inda muna dogara da Allah da gaske, akwai gaskiya a cikin tawakkalinmu, da mun samu irin wannan sifa ta tsuntsu. Allah ka samu dace. Wal yaqini, haka mu zamo masu gaskiya cikin yaqini. Yaqini shine samun natsuwar zuciya dangane da samuwar wani abu wanda an ka baka labarin akwai shi. Yanzu kana da shakku dangane da cewa ana iya samun gobe ba tare da an wuce dare ba? Kana da shakku dangane da kai kai na ko ba gane ba? Cewa ne kai na, cewa ne kai na, ce to wallahi ni ma dai ina shakku. Wani da ake bada labari tun lokacin da ana tafiyar nan irin ta fataki, sun zo sun kwanta da kuɗaɗensu, sai ɓare suka zo. Da ɓare suka zo, sai suka jaye shige, suka sace dukkan kuɗi ne, kuma sai suka yi mai aski da kwalba. Duk wannan fa yana bacci, sun bashi maganin bacci. Suka yi mai aski, wasu ce da kwalba, wasu ce da reza, sai suka tafe su. Gari na wayewa aka gan shi, gashi daga shi ma sai gajeren wando. Suka ce wani ina kuɗi? Ce wallahi bai sani ba. Wani shin kai kai na? Sai ya lalaba kansa, ya ce ni kan na san ba ni na ni da su da kwata. Ta kaga mutum bai musun wato shi shine. To kamar yadda kake da yaƙinin kai kai ne, haka ake son ka samu yaƙini dangane da duk abin da an ka baka labarin akwai shi, ko da baka kan shi ba. Allah ya baka labarin akwai shi, ka yadda akwai Allah, kada ka yi shakku ko kaɗan. Haka littafan Allah, manzanninsa, ranar lahira, alƙur'ani da sauran duk abin da aka ce ka yi imani da shi, to ka zamo kana da yaƙini. Wa shauku, kana da shauki, wa shauku kuma ka zamo kana da gaskiya cikin shauki, cikin so. Kana son aljanna? Eh, ina son aljanna. Yaya kake son aljanna? Ya zamo akwai gaskiya cikin wannan soyayyarka da aljanna, soyayyarka da Allah, soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zamo so ne na gaskiya. Ba kana ma annabi son raƙumin yara ba, ko kana ma aljanna son raƙumin yara. Ana buƙatar wato ainihin so na gaskiya. An san ai son raƙumin yara ko za a yi tayi masa taɓi in ya zo, amma yana waiwaya sai kaga sun wace. To za ka ce kana son sunna, kana son annabi, amma da an ce ga sunnan annabi sai a neme ka a rasa. Wannan wace irin soyayya ce kake ma annabi? Sai malai yake cewa ina ne warrida, haka ka zamo kana da wato gaskiya cikin yarda. Ma'ana yanzu na an ce ai dukkaninmu abin nan dole mu ne ko ne imani da kaddara ku kuma ka yarda da ya ci duk abin da ya hukunta ma, yana da daɗi ko bai da daɗi, ka yi alƙawari ka yarda. Wannan shine sharaɗi na imaninka da ainihin wato Allah madaukakin sarki. Amma da gaske ne a sai kaddarar tasu marar daɗi, sannan za ka gane wani da gaske ne ya yi imani da kaddara. Wani bawan Allah Yana zuwa makaranta, har karatu yana yi, amma sai gashi an shiga gida ne an yaye mai dukiyarsa da ta mutane. To shine sai aka same shi, limamin unguwarsu yake cewa, "Wane, wannan kaddara ce, kuma tun kafin ta zo ai mun yi imani da kaddara, da ta alkhairi da ta sharri." Yace in haka nan ne. Bayan an kare mai wa'azi, shine wai ya hito yana ce ma aboki ne, wai ni malam wani zai zo yana nuna min wai in imani da kaddara ta alheri ta sharri, shi ya taɓa sanin irin wanga matsayin da nake ciki? Haka me yake buƙata yanzu? A shiga bokaye a san yadda an kai. Yanzu dama abin da yake na karatu da gaske ba da gaske ba ne. Sai malam yake cewa wa sabr, da kuma yin gaskiya wajen hankuri, ka zamo mai gaskiya cikin hankuri. Ba shi malam ya ce wa kullu maqamin minha yushtaratu fihi as-sidq. Duk wani matsayi na ibada ko na addini an sharɗanta yin gaskiya a ciki. To wa min haga sunan ya jero mana, insha Allah sati mai zuwa za mu tashi wannan na biyar da izinin Allah madaukakin sarki. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Yawa akwai tambihi guda biyu. Na ɗaya, yau muna 7 ga watan Almuharram kamar yadda muka ce, ko 8 kai, afuwan, jiya ne 7, yau 8. Wannan yana nuna gobe 9 ga wata. 9 ga wata ana kiranta Tasu'a. Banda gobe Juma'a 10 ga wata. 10 ga wata ana kiranta Ashura. Waɗannan yinuka guda biyu nuka ne masu kima a musulunci, suna da gurbi na daban wanda ya saba ma sauran ranaku a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, an ce masa yau ne ranar Ashura kuma yini ne da Yahudawa suke girmama shi. Sai ce, "To ku ku azuminci wannan wata. In dai su Yahudawa suna girmama wannan wata, wannan yinin, to ku ku yi azumin shi, ku azuminci wannan yini." Haka kuma a wata ruwaya ko kuma hadisin Abdullahi dan Abbas, manzon Allah ya yi umarni a yi azumin Ashura, sai aka ce ai Yahudawa suna girmama wannan yinin, su ma suna azumta shi. Sai ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa har da Tasu'a za mu. Muna bayanin a gurguje. Haka yan uwa, tambihin da nake son yi mana a nan shine dangane da wannan azumi na Tasu'a da Ashura. Gobe Tasu'a, abin da sunna manzon Allah kai azumin shi. Jibi Ashura, abin da sunna manzon Allah kai azumi a wannan yini. Malamai sun ce wannan azumi yana da mataki guda uku. Mataki na farko, kai Tasu'a 11 ga wata da 9 ga wata da Ashura 10 ga wata da kuma 11 ga wata. Kenan kaman kai a wannan shekara kai azumin ranar Alhamis da ranar Juma'a da ranar Asabar. Wannan shine matakin da yake mafifici. In kun baka iya, sai ka sauko zuwa ga mataki na biyu, kai azumin Tasu'a da Ashura. In kuma yayi mawaya, sai ka sauko zuwa ga mataki na uku, shine kai azumin Ashura. Amma bai kamata kai Tasu'a kawai ba. Don haka in baka da ƙwarin gwiwa na yin Tasu'a da Ashura, to kar ka fara da Tasu'a, ka je ka yi Ashura. In ko kana da ƙwarin gwiwa, to ka yi 9 ga wata da 10 ga wata da kuma 11 ga wata. Allah ka samu dace. Yan uwa, tambihi na biyu dangane da yanayin da wannan ƙasa ta Nijar take ciki, wanda yanayi ne mai ruɗarwa. Har zuwa yanzu duk da mahukuntan ƙasar nan ko wasu daga cikinsu da 'yan ƙasa ba san yanayin da ƙasa take ciki ba ɓangaren shugabanci. Wannan wani abu ne wanda aka shirya. Abin da ya kamata mu roƙi Allah, ko ma menene, ya sa ya zamanto alkhairi ga 'yan ƙasa. Ya Ubangiji, muna roƙonka don sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, duk abin da za a kintsa, Allah ka sa ya zamanto alkhairi ga mutanen Nijar baki ɗaya. Duk abin da a cikin sharri, Allah ka kare mutanen Nijar daga gare su. Ya Allah, ka sa wannan ya zamanto alkhairi ga mutanen Nijar baki ɗaya. Duk abin da a cikin sharri wanda aka kulla nan cikin gida da kuma waje, ya Ubangiji, ka isan ma mutanen Nijar ga waɗanda suka kulla shi. Ya Allah, ka sa ya zamo alkhairi ga mutanen Nijar. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.